والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku marhaba da zuwa, barkamu kuma da ƙara saduwa da ku akan wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa TV, inda muke gabatar muku da shirin nan da ke da alaƙa da dabbobi, halittun Allah Maɗaukakin Sarki. Saninmu ne da cewa sau tari da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci dabbobi a cikin Alƙur'ani, sannan kuma akwai surori wanda su kutum da guda suna da suna wanda take da alaƙa da dabbobi ta sama guda bakwai. A yau za mu tattauna ne akan abin da ke da dangantaka da kiwatan dabbobin nan, abin da aka sani yanzu da gona. Da an san da cewa gonaki na da alaƙa ne da abin da ake noma wanda ke da alaƙa wanda za a ci, tsirrai da sauransu, amma yanzu gonaki ko kuma noma kuma ya koma abin da ke da dangantaka da su dabbobi, yadda mutum zai samu ya ajiye su yana kiwatar su har ya kai yana bunƙasa su a same su da yawa domin amfanin da ake samu. Dalilai kuma da dama kan kai ga noman irin waɗannan dabbobi wanda za mu tattauna. Wannan dabbobi da za mu tattauna kansu su ne da tumaki da awaki da shanu, wanda kusan a cikin Alkur'ani mai girma akwai inda aka ambace su ɗaiɗaikunsu, sannan kuma akwai inda aka haɗa su aka yi gamayya, kamar dabbobin ni'ima al'an'am. A cikin suratul Nahli Allah maɗaukin sarki ya bayani: wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Sannan aka ambaci irin su khayl da bighal da himar da sauransu, ƙara nuni da cewa waɗannan dabbobi ne na ni'ima wanda su ma da tumaki da awaki da shanu da suna faɗawa a ciki. To a yau za mu tattauna ne akan yadda wanda ke tunanin fara kiwatansu ko kuma yana tunanin ya noma ko kuma ya same su tari da yawa, irin ababen da ya kamata ya kula da shi, irin amfanin da zai samu da irin matsaloli da ke da alaƙa da shi, wuri da zai bi ɗan musu, irin ginin da zai yi da kuma magunguna da abun da ke da alaƙa dai da haka. Mun samu amsan gayyatar da muka tura ma ɗaya daga cikin likitoci kuma malamai masana wanda ke wannan fanni, yana karantarwa a Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke Sokoto birnin Shehu, a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi a sashen da ke da alaƙa da bunƙasa dabbobi da kuma kula da lafiyansu, shine Dr. Aliyu Jibril. Muna maka marhaba da zuwa kuma muna maka gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Kamar yadda na yi bayani da kuma shimfiɗar da na yi, waɗannan dabbobi Allah Maɗaukakin Sarki ambace su a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Akwai ayoyi da dama ma wanda suke nuni da cewa yadda muke rayuwa al'umma, su ma dabbobi al'umma ne irinmu. Sannan kuma da irin duk kamar cikin suratul Nazi'at da suratul Abasa, Allah Maɗaukakin Sarki na cewa mata'an lakum wa li'an'amikum, abin da ke da alaƙa da irin ruwa da ake sakawa da irin tsirrai, wanda shi Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar mana su waɗannan ababe biyu ne domin mu da kuma dabbobinmu.
Na'am.
Saboda tabbas akwai tsirran da dabbobi ke ci, akwai wanda mutane kuma ke ci.
Wanda mutane ke. Na'am.
To idan muka diba yanzu, tun da ko ƙasan ma ana tunanin a ƙara faɗaɗa ta yadda za a samu kuɗin shiga da sauransu, sannan mutane da dama sun ɗan fara diba ta yadda za a iya faɗaɗa yadda za a sami waɗannan kuɗaɗen shiga ga shi manomi da kuma yadda za a samu ga ƙasa.
Na'am.
To za mu so ko likita zai mana bayani daga cikin wannan kiwon da ake yi, kusan mu fara da dalilan da zai kai mutum ga tunanin kiwatan dabbobi ko kuma ya buɗe gona wanda ke da alaƙa da dabbobi nan da muka ambata, da tumaki da awaki da shanu.
Masha Allah.
Insha Allah.
To da farko dai ina godiya da wannan kira da aka yi mun na in zo mu ɗan tattauna, mu ɗan sharing ilimi da muke da shi dangane da wannan fanni na kiwo.
Na'am. Na'am.
Sannan na ɗaya dai shi kiwon awaki da tumaki ya samu karɓuwa ko yana samun karɓuwa a duk faɗin duniya gaba ɗaya. Most especially musamman ma yawanci a mutane wayanda suke da ƙaramin samu, that is low income earners, wayanda suke da ƙaramin ƙarfi suna komawa zuwa ga wannan kiwo na wayannan dabbobi don saboda wasu dalilai.
Na'am. Na'am.
Dalili na farko shine ba a buƙatan jari mai yawa wurin fara wannan sana'a ta wannan kiwon wayannan dabbobi, don saboda su dabbobin karan kansu su ne ainihin babban abin da mutum zai saka kuɗi a kai wurin sayan su.
Na'am.
Kuma in ka duba ka ga za ka ga dabbobin nan ba wani tsada suke da shi ba. Sannan na biyu kuma shine dabbobin nan suna da wata baiwa wanda Allah ya ba su na kasancewa ko abinci wanda baya da abin da ake kira a turance of good quality, suna iya su sarrafa, jikinsu zai iya sarrafa wannan abincin zuwa, na'am,
Wanda a ganin ido ba abinci ba ne da za a yi tsammanin zai inganta yanayin jikinsu.
zai inganta yanayin jikinsu.
Na'am.
Amma su suna da wannan jikinsu yana da wannan yanayi wanda yana iya ya sarrafa wannan abincin zuwa nama ko kuma madara ko kuma duk wasu abubuwa dai wanda zai zamanto cewa jikinsu za su iya bayarwa sanadiyan wannan kiwo ɗin.
Na'am.
Sannan na uku kuma su wayannan dabbobi suna hayayyafa da wuri. Dan in ka duba za ka ga su awaki yawanci wata 6, kowane wata 6 sukan iya su haifu kowane wata 6.
Na'am.
Don saboda idan suka ɗauki ciki, cikin yakan yi kwana 140, 152 zuwa 55 ko zuwa 160,
Na'am. Na'am. Na'am.
that is at most. So yakan yi wayannan kwanaki. So idan ka duba za ka ga cewa yanayin hayayyafansu yana da sauri in ka kwatanta su da wasu dabbobin wayanda ba su ba, kamar su shanu da raƙuma haka.
Na'am.
To wayannan dalilan, sannan kuma da su dabbobin suna da juriya sosai na duk yanayin da suka samu kansu. Kamar in suka samu kansu a cikin yanayi wanda yake yanayi mai zafi, za ka ga cewa za su iya, jikinsu zai iya ya jure wannan wahalar, kuma za su iya su saba da shi cikin lokaci ƙanƙani. Sannan wannan sai su yi thriving sosai a cikin wannan yanayin. Sannan kuma akwai low risk na hasara. That is, idan kamar misali dabbar ta mutu ko kuma an sace dabbar ko wani abu, ana iya a maida wannan hasarar. Hasarar zai zamanto cewa ba ta da yawa. So mutane sanadiyan wayannan dalilan za ka ga mutane suna da wannan confidence na su fara wannan sana'ar don saboda ya fi sauƙaƙa gare su.
Na'am.
Na'am.
To idan muka ƙara dibawa, duk da dai ka kawo dalilan da yasa ake kiwatan su, kuma ba a rasa amfani da manufofi wanda zai kai mutum ga ajiye dabbobi.
Na'am.
A shari'ance kuma ko addinin musulunci ya tanadar mana akwai gurabu da yawa wanda za ka ga dole sai ka buƙaci dabba, ko gun suna,
Na'am. Na'am. Haka ne.
ko wurin hadaya, ko wurin fidiya, ga su nan dai ko a cikin addinin musulunci har abin da ya kai ga wanda ya aje su ga zakka.
Eh. Na'am. Da dama.
To idan muka diba wannan na da alaƙa da shi shari'atan shari'a.
Na'am. Na'am.
To idan muka diba baicin waɗannan,
Na'am.
me zai kai mutum ga ajiyan dabbobi? Tabbas dai kamar da ka faɗa, wanda suke da ɗan ƙaramin ƙarfi suna iya ajiyansu.
Ƙarfi.
Ko akwai wasu dalilai da zai ƙara nuni ga haka?
Na'am. Eh, na akwai dalilai da ya sa mutane sukan ajiye wayannan dabbobi. Sannan an kasa wayannan dalilan zuwa guda uku zuwa huɗu.
Na'am.
Na ɗaya shine na bunƙasa tattalin arzikin shi ainihin mai ajiye wayannan dabbobin. Kamar yadda na faɗa, da yake suna da hayayyafa da wuri, to kaga idan shi kiwon dabba dama abin da ake so ya kasance da dabban nan za ta iya ta haifafa, ta ƙara yawa. Don idan ta ƙara yawa, jarin mutum ya ƙaru.
Haka.
Sannan kuɗin shiga Ya ƙaru. Sannan wani bi yakan zama kuma kamar ajiya haka. Mutum yana da kuɗi, kamar irin wanda suke karkara haka, ba ko ina ake da bankuna ba inda mutum zai iya aje kuɗin shi. Yana da kuɗi, zai iya sayan wannan dabba. Idan ya sayi dabban nan yana kiwata ta, ya zama kamar ajiya ne gare shi. Duk sanda yake buƙatar kuɗi, ya ɗauki dabban nan nashi ya kai kasuwa, zai iya saida ta, sannan zai samu kuɗin shiga ya yi lalurarsa a wannan lokacin nan. Sannan na biyu, wasu suna ajiyewa ne saboda sha'awa. Wani yana sha'awan ya kasance cewa yana da dabbobi, so yana iya ajiye wayannan dabbobin, ya zamanto cewa ko da yaushe yana da wani ɗan abun da zai riƙa yi baicin ainihin sana'a. Ƙila yana wata sana'a can daban, amma yana da wayannan dabbobin. Duk sanda baya wurin waccan sana'ar tashi, yana wurin dabbobin nan, yana kula da su, yana samun nishaɗi da kula da wayannan dabbobin.
Yana wurin
Kuma kaga zai samu lada kuma sanadiyan kula da wayannan dabbobin kuma.
Ƙwarai. Haka ne.
Sannan wasu sukan ajiye wayannan dabbobin kuma ya zamanto kamar ta inda za su iya samun abin da za su ci.
Na'am.
Misali kamar mafi yawanci ma akuyoyi. Nonon akuyoyi, bincike da masana suka yi ta fannin kimiyya ya nuna cewa nonon akuyoyi yana da sinadarai da yawa waɗanda jikin mutum yana amfani da su, kuma jikin mutum zai iya sarrafa shi da sauƙi fiye da ma nonon shanu wanda aka saba da shi.
To.
Don saboda akwai abin da ake kira fat globules cikin nonon akuya. Fat globules ɗin nan ƙanana ne, so jikin mutum zai iya sarrafa shi sosai fiye da ma duk wani nono har na shanu da na sauransu wanda muka saba da su.
Na'am. Na shanu, nono, na'am.
To wasu sukan ajiye saboda wannan ɗin, ya zamanto cewa suna da wannan nau'i na abinci wanda suna iya su amfana da shi. Sannan wasu kuma sukan ajiye don saboda abin da ake kira kula da yanayi inda suke. That is environmental reasons kenan.
Na'am.
So da yawa za ka ga kamar misali lokacin damuna haka, ciyayi sukan fito irin wayanda za ka ga ba a buƙatan su.
Haka.
To in aka aje wayannan dabbobin, ana iya sake su duk sai su ci wannan ciyayin, so da ciyayin ba za su mamaye wurin ba.
Bi su.
Zai zama a sort of kamar abin da ake kira a turance vegetative control, vegetation control. So duk wayannan dalilai ne wayanda zai yake sa mutane su ga cewa suna so su aje wayannan dabbobin.
Da kai bayani kan bunƙasan tattalin arziki, sai hankali na ya koma ga irin idan aka je aikin hajji.
Na'am.
Tunda ya danganci irin aikin hajjin da mutum ke yi da kuma irin abin da zai gitto. Amma idan ka diba adadin wanda suke da buƙata a yi yanka ga aikin hajji idan sun je, musamman masu irin hajjin tamattu'i da sauransu, za ka ga sun fi sauran yawa.
Na'am. Na'am.
To sai na ga kamar wannan shi ma, tun da dai gaba ɗayan Saudiyya dai a ce a sami yadda ana iya samun inda ake ana akwai gonar da za ta iya ba da waɗannan bisashen da ake yanka ko kuma waɗannan awaki da tumaki da ake yankawa. To sai na ga da cewa to aksari kuma ansa shi ne kusan a'a.
Na'am. Haka, shigowa da shi ake yi daga wasu ƙasashe.
Kusan su ma kamar shigowa da su ake daga wasu ƙasashe.
Na'am.
To wannan abu ne wanda ya kamata a ce ko da gwamnatocinmu sun ƙara dibawa, ko ta jiha ko kuma ta tarayya, ga yadda za a yi, tunda Allah ya mana baiwan nan, ya mana arzikin nan.
Na'am.
Akwai ire-irensu da dama wanda na san idan aka ce gwamnati ta ƙara dibawa ana iya ƙara bunƙasa arziki, tattalin arziki, a ce yau ga za a kwashi miliyan kaza ko 100,000 kaza za a je an saida, za a je da su Saudiyya.
Za a je da su Saudiyya. Na'am, na'am. Lalle wuri a fanni ne sosai wanda in gwamnati suka sa hannu suka yi ba da tallafi ma wayannan ƙananan manoma ɗin nan, by the time suka kiwata wayannan dabbobin, za a iya samu, kuma zai iya adding sosai to tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. Don wasu ƙasashe in ka duba za ka ga cewa kacokan ma suna dogara ne ga da wayannan abubuwan. Sannan ba sai an samu babban gona ba, in aka samu mutane da yawa masu ƙananan ƙarfi aka ba su wannan tallafin, suka je suna kiwon wayannan dabbobin, za ka ga cewa 'yan ƙanana ƙanana daga wurare aka ce yanzu wannan ya kawo da mai biyar, shida, 10 haka, duk aka kawo aka tattara, kafin ka sani a gari ɗaya za ka ga cewa an samu dubbai.
Haka ne.
To za ka ga yawan garuruwa nawa muke da shi, yawan local government nawa muke da shi, yawan state nawa muke da shi. By the time aka haɗa wayannan ɗin nan, za ka ga namba ne mai yawa sosai.
Ƙwarai, mai yawa.
So idan aka duba ta wannan fannin kuma, gaskiya zai taimaka sosai wurin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa gaba ɗaya.
Na'am. To idan muka diba yanzu kiwo, tunda yawanci za ka fita ne ka ga tumaki da awaki kan titi suna yawo ko da shanu da sauransu.
Na'am. Suna yawo. Na'am.
Da kuma irin fitintunun da ake samu, duk da dai waɗansu su dai ba da tabbatarwa ba, a ce makiyaya ne suka shiga gona suka yi kaza, duk abu da ya zama rikici.
Na'am.
To ya za a iya amfana, duk da dai mun san amfani da dalilan da ke sa mutum ya ajiye dabbobin nan.
Na'am.
To ko akwai wani tsari ko kuma tanadi da aka yi ko kuma wanda dama akwai shi wanda ya kamata a bi wurin kiwatan dabbobin nan?
Eh, a masana a binciken da suka yi sannan da irin tsare-tsare da suka fitar ma mutane sanadiyan wannan binciken, akwai tsare-tsare guda uku wanda mutum zai iya amfani da su wurin kiwon wayannan dabbobin. Na farko, tsari na farko ana kiransa a turance intensive farming. Intensive system of farming, wanda akasari dabbobin suna a gida ne ko kuma suna a wuri ne a killace a wuri ɗaya, ba a barinsu su fita waje. Duk wani abinci za a ba su gida wurin da inda za su zauna, inda za su zagaya, da abincin da za su ci duk za a ba su, in ciyawa ne duk za a kawo musu a wurin nan.
In ma haki ne, mene duk yana nan. Na'am.
Wani bi ma za ka ga cewa a wurin ma ana ma noma wannan ciyawan da za su ci ɗin.
Ciyawan da Na'am.
Duk ana noma a wurin, sannan da duk maganin da za a ba su, rigakafi ne za a ba da da sauransu, duk ana yin shi a nan wannan wurin. Wannan shine intensive system of management. Ba sa fita zuwa wani wuri, suna nan wurin nan da aka killace su domin wannan purpose ɗin. Sannan na biyu kuma ana kiransa semi intensive system of management, wanda shi dabbobin suna killace, za a ba su wurin da za su zauna, za a ba su abinci a wurin, amma suna fita kiwo su je su dawo. Za su iya fita tare da makiyayi su zagaya zuwa kamar jeji, rabin gari haka dai.
Na'am. Rabin gari ko wajen gari haka, eh.
Za su iya zuwa wurin su je su yi kiwo. Idan suka yi kiwo, maybe sun fita da safe, da yamma sai su dawo. Idan suka dawo gida kuma akwai abincin da ake ba su wanda ake kira supplements. Za a ba su wannan abincin, sannan da ruwa, sannan suna da muhalli inda za su kwanta kuma, sannan kuma sai gobe.
Sai gobe.
In wadda bata da lafiya, in aka ga ta dawo bata da lafiya, ana iya aje ta gobe, ba za ta fita kiwo ba har sai ta samu sauƙi, an mata magani ta samu sauƙi.
Ba za ta
So akwai irin wannan, shi ana kiransa semi intensive system of management a turanci. Sannan akwai na uku kuma wanda ake kiransa extensive system of management, wanda yawanci za ka ga wannan system ɗin dabbobin suna yawo ne. Dabbobin ba killace suke a wuri ɗaya ba, suna yawo ne gari wa gari. Su tashi daga wannan garin kamar yadda dabbobi suke tashi daga arewa su je kudu lokacin da damuna ya riga ya wuce, babu abinci a nan, sai su yi kudu inda ake samun ruwan sama sosai su je su yi yada zango.
Ya ɗauke a Najeriya. Su gangara, na'am.
Suna yada zango a duk wurare idan suka je.
Na'am.
Wannan ana kiransa extensive system of management. Ba su da takamaimai wani wuri inda za a ce gashi nasu ne, in sun tafi kila za su dawo zuwa wurin nan.
Gashi.
Za su iya zuwa su je su dawo, amma babu wani wuri dai inda za a kira dai ka ce dai gashi gidansu.
Amma za a ce gashi.
Don yau kana iya shekaran nan suna iya su yada zango a nan wurin, ka san su a nan wurin, amma wata shekara kuma idan ka dawo nan wurin nan ba za ka same su ba, suna wani wuri can daban. Shi ana kiransa extensive system of management, wanda akasari a wannan ƙasa tamu za ka ga yawanci Fulani ne suke irin wannan.
Na'am.
Ana kuma kiransa kamar nomadism. A turanci ana kiransa nomadism, that is za su riƙa yawo daga wuri zuwa wuri wurin neman abinci.
Yawo daga wuri zuwa
Amma yawanci kamar waɗanda mutane masu da na ce mutane masu ƙaramin samu suke yi ɗin shine semi intensive system of management ɗin, wanda dabbobin suna nan gida, za su fita kiwo sannan za su dawo, za a ɗan samu abin da za a ba su, kuma suna da muhalli wanda za a aje su.
a ɗan ba su. Na'am.
So waɗannan dai a taƙaice su ne dai tsari guda uku wanda ake amfani da shi wurin kiwata waɗannan dabbobin.
Duk da dai tsarin da ka kawo guda ukun nan kowanne yana da inda yake da nashi giɓin.
Na'am.
Ga shi mai ƙaramin ƙarfi za a wahal da shi idan aka ce kada ya bar dabbobin su fita su je su yi kiwo.
Zai su fita. Haka ne.
To amma kuma la'akari da zamantakewa da kuma hakkin mutane da sauransu, da wasu daga cikin dabbobin nan sun fita ɓarna sukan yi ma mutane.
Sosai kuwa.
To dole kenan ya kamata a ce duk masu sakin dabbobin su fita su je su yi kiwo su rinƙi kula.
Su riƙa kula.
Su su zauna da shiri da cewa duk ɓarnan da suka yi za su biya.
Gaskiya ne. Dabbobinsu suka yi za su biya wannan ɓarnar. Lallai haka ne.
Na'am.
Haka ne.
Na'am.
Masha Allah.
To yanzu idan muka diba da shi na farkon, yanzu ga shi mai ƙaramin ƙarfi mun san da cewa yana iya samun wuri a gida watakila ya killace inda zai aje su je su dawo.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ga shi kuma wanda yake so ya aje su ya kiwata su, ya riga ya biɗi babban wuri inda zai rinƙi aje su.
Na'am. Na'am.
To mai ƙaramin ƙarfi kusan a gida ne, wanda kuma ke da hali, wanda ke so ya ainihin gonan inda zai aje su shi kuma daban, wataƙila wani wurin zai zaɓa.
A gida ne. Daban. Na'am. Na'am.
To ko ga cikin gidan ma ya kamata a ce wataƙila akwai inda ya kamata mutum ya killace ya zaɓa inda zai rinƙi kula da su, tunda bai yiwuwa dai ya kawo su ɗakin shi ajiye ko kuma ya ce a falo za su ta zama da su.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To za mu so ka ɗan mana bayani a wurin zaɓin wuri da ya kamata a ce a ajiye waɗannan dabbobi, da shi mai ƙaramin ƙarfi da shi kuma wanda ke tunanin babban wuri zai wanda zai ajiye waɗansu adadi haka masu yawa.
To na'am. Wurin zaɓen inda za a ajiye dabbobi, abin da ya kamata a yi la'akari da shi na ɗaya, ko da a ce za a ajiye su a gida ne ko da za a ajiye su a waje ne, yanayin inda za a ajiye su ɗin.
Mm. Na'am.
Ba a son inda za a ajiye su ya zamanto wuri ne wanda yana da kwari haka wanda zai iya tara ruwa. Kamar lokacin ruwan sama ruwa zai iya taruwa wurin. An fi son wuri ne wanda yake ɗan da tudu kuma yana da ɗan gangara wanda ruwa ba zai iya ya kwanta a wurin ba.
Mm. Mm. Mm.
Domin idan ruwa na kwanciya a wurin, ƙwayoyin cuta dama su suna son ruwa ne da ɗan ɗumi so that sai su yi multiplying, su ƙara yawa.
Mm. Mm. Hayayyafa. Mm.
So idan sun hayayyafa kuma suna nan inda dabbobin nan suke, suna iya zama illa ga wannan dabbobin.
Mm. Na'am. Mm.
So an fi son wuri wanda yake da ɗan tudu kuma yake da ɗan gangara yadda ko ruwa ne ma zai gangare daga wurin. So duk ko da a gida ne ko da a waje ne. Sannan wanda zai yi kamar a waje haka, shi kuma ta iya yiwuwa ƙila ya samu wani wuri yana ganin a bari ya samu ƙila kusa da fadama, ƙila ya ɗan fi sanyi haka da sauransu haka.
Mm. Na'am. Mm. Ya fi danshi da sauransu.
To shi ma dole sai an yi la'akari ko da a fadaman ne, wani ɓangare ne na fadaman, ɓangare ne wanda ruwa yana zuwa wurin ko ya.
Na'am. Ko
Sannan idan za a yi kuma za a duba a ga cewa inda za a zaɓa domin kafa wannan gonar ya zamanto cewa yana da nisan aƙalla mita 10 tsakaninsa da inda ko rafi yake ko ƙorama.
mm. Ga wanda zai yi babban wuri kenan, babban gona.
Ga wanda zai yi babban wuri, kada ya zamanto cewa yana kusa-kusa, aƙalla dai a samu kamar wannan mita 10 nan.
Na'am.
Sannan ya zamanto cewa wuri ne wanda yake a tudu kamar yadda muka yi magana a farko.
A tudu. Na'am. Mm.
So sannan ya zamanto wuri ne wanda babu barazanan iska mai ƙarfi.
Na'am.
Domin wasu ƙwayoyin cutan ta iska ana iya ɗaukan su ta iska. Sannan in akwai iska mai ƙarfi, su karan kansu dabbobin ba za su samu kwanciyar hankalin da za su iya su ci abinci ba sosai. Ta iya yiwuwa ma inda aka yi musu kamar rumfa haka inda za su riƙa zama suna ɗan hutawa wurin wanda zai kare su daga rana ko ruwan sama haka, iskan zai iya zuwa ya zo ya ɗauke shi.
Mm. Ruwan sama. Mm. Haka.
So da ya ɗauke shi kuma ba su da wannan kwanciyar hankalin, kuma zai zama hasara ne ga shi wanda ma zai yi gonan.
Mm.
So an fi son a samu wuri wanda baya da barazanar iska mai ƙarfi. Sannan akwai abin da ake ko inda ma yake da iska mai ƙarfi ɗin, idan aka shuka bishiyoyi suna serving abin da ake kira kamar wind breakers haka.
Mm. Kaman turke haka.
Yes, kamar turke wanda zai iya ya rage ƙarfin iskar.
Mm. Yana taƙaita eh.
Zai rage ƙarfin iskar.
Mm.
To shi ma wannan ana iya a duba shi. Sannan in za a yi gonan kuma irin wadda babban gona haka, sai a duba kuma inda ya kasance ana iya samun abincin dabbobin a kusa ba tare da wahala ba, sannan da ruwan shansu shi ma ba tare da wahala ba. Dan dama kiwo shine ka aje dabba ka ba ta abincin da ya kamata da ruwan da ya kamata.
Mm. Mm. Sosai.
So in ya zamanto cewa za a iya samun wannan a wannan wurin da za a yi gonan, to falillahil hamd, wuri ne wanda ya dace a yi wannan gona a wurin.
Bayan samun wurin a gida da kuma can ga wanda shi zai yi babban gona.
Na'am. Na'am.
To ina ga muhalli? Ya ya kamata misali ga shi wanda zai je yayi babban gona, me da me ya kamata a ce ya tanada na gini?
Gona a waje.
Shi kuma wanda zai ajiye su a gida me ya kamata ya yi? Ɗaki zai gina musu ko rumfa ce zai yi ko kuma me zai yi? Duk da dai na san masu kallon mu da sauraron mu waƴansu dai sun daɗe suna al'amarin, amma domin a samu a inganta shi za mu so Dakta ya mana bayani akan ababen da ya kamata a ce mutum ya tanada, musamman wanda ke da alaƙa da muhalli.
Suna wannan. Ta na'am. Na'am. To, idan za a gina musu muhalli su dabbobin inda za su zauna, yawanci ana amfani da abubuwa waɗanda suna nan Available locally za a kira su, wanda ana iya samun su nan da nan.
ana iya tanar da su, akwai su, Eh.
Kamar misali irin su rashen itatuwa haka, ana amfani da su wurin wannan, sannan da ko katako haka ko planki haka ko waya haka wanda za a dai killace musu wuri dai inda za su tsaya.
Wurin rumfa. A ɗan
Wurin ginin gidan, abin da za a yi la'akari da shi shine a samu inda za a samu yadda in aka gina gidan iska za ta iya shiga cikin gidan ta kutsa ta fita da sauƙi. Kada a zo kawai a yi ɗaki ya zamanto cewa isasshen iska ba zai iya shiga cikin wannan ɗakin ba, don saboda dabbobin nan idan aka aje su nan wurin ne za su riƙa kashi, nan wurin za su riƙa fitsari, wannan abun zai riƙa taruwa wurin. Sannan in babu iska, kamar yadda muka yi magana, idan wuri yana da damshi haka, ƙwayoyin cuta za su iya girma, za su iya hayayyafa a wurin. So idan ba a yi gida yadda iska zai iya shiga ya fita ba, zai kasance in suka yi fitsari ko kuma abincin da aka basu da ruwa, wani bi in suka ci abincin suka yi zubar da ruwa, wurin zai daɗe bai bushe ba a wurin don saboda rashin wannan iskan, kuma zai iya sa ƙwayoyin cutar nan su hayayyafa wurin kuma su zama illa ga wayannan dabbobin. So sai
Ban katse ka ba likita, masu kallon mu da sauraron mu, muna tattaunawa ne da Dr. Aliyu Jibril, wanda malami ne a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto birnin Shehu, a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi. Muna tattaunawa ne da shi akan abin da ke da alaƙa da kiwatan dabbobi da yadda mutum zai inganta yadda zai kula da dabbobinsa idan har Allah ya kai shi ga samun babbar gona ko kuma 'yar ƙarama ce wadda yake a cikin gida. Ku kasance tare da mu, za mu je hutun rabin lokaci.